Cikin manya-manyan malamanmu, masanin Alkur'ani, dattijan arziki, Malam Muhammad Nasir, Allah ya saka mai da alheri. Muna kan hanyar mu ta shiga yin wani darasin da ya kawo mu, amma malam ya ce saboda buƙatar a zo a gaisa da ku, ya ce ina da ɗalibai masu kirki, ɗalibai masu capacity, ɗalibai masu mutunci. Ya ce waɗannan matan da nake karantarwa da su da 'ya'yansu, to duk inda kake wa'azi in ka zagayo ba za ka ga irin waɗannan matan ba. Ya ce ka ga su da ilimi, ga haƙuri. Ya ce in kana wa'azi ga su da natsuwa, ko surutu ba sai. Ya ce ga yanga, ga mutunci, ga wulaƙanci. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya muku buƙatu na alheri. To ko shakka babu, Malam Muhammad Nasir, muna maka fatan alheri, domin wannan alheri da ka gina, ilimin mata yana da amfani, musamman ilimin da ya shafi addini. Kuma idan mace tana aiki da ilimi, to gida zaka ga gida yayi daɗi, domin duk wanda Allah ya bashi mata. To gaskiya ku dama Azare mutane ne masu wayewa, mutane ne masu ilimi, dan Najeriya tana alfahari da ƙasar Katagum. To kuma gashi Malam Muhammad Nasir ya ce lalle lalle zo in sa muku albarka, bi ma'ana in gaya muku ko da aya ɗaya ko aya ɗinsu ciki rabuwa da kai. Dan akwai mutanen da ake farin ciki rabuwa da su. Tunda aka halicci mutuwa iri biyu ake yi, ko dai ka mutu ka huta, ko kuma ki mutu a huta. Wata idan ta mutu ta huta, sama da ƙasa ma sai ta yi kuka. Ta ce yau mutum ya Azare, sama da ƙasa sai ta yi kuka. Ko idan ta mutu an huta, duk musulunta kuma ƴaƴan nawa mata ne, ita kuma su kuma mata suna da buƙatar kulawa. Yanzu kaga kana iya kwana 5, ina iya kwana 5 in yi wanka ban shafa mai ba a matsayin na namiji, kuma in na fito wallahi za ka gani fes. Amma mace ta kwana 5 bata shafa mai ba, malam, ai sai ka ɗauka tashe ake yi. Sai ta sa hoda, sai ta sa jambaki, sai ta sa eye shadow, sai ta sa 24 hours, sai ta sa kaza. Wata ma kafin kwana 5 ɗin nan sai ta yi dilka, sai ta yi kambasa, sai ta yi kaza. A'a, to tana ce ina da ƴaƴa ya Annabi Dauda, ga talauci ya dame ni. Tace abin da na kawo maka ƙara, ina yin saƙar zare, ne zare ina haɗa wato irin mayafi zani. Tace shi nake sayawa in siyo abincin kawo ma ƴaƴana. Annabi Dauda, matsalar da na samu shine na gama zaren nawa, Banu Isra'ila ne, ba abin da Allah bai sauka a cikin su ba dan ya zanto aya cikin mutane. Tace na ɗora shi akan adudu, ko in ce na ɗora shi akan kwanan da nake ɗorawa in tafi kasuwa. Tace sai wani tsuntsu kawai zai ɗauke saƙar tawa ya tafi da ita. Shi na kawo maka ƙara ya Annabi Dauda. Annabi Dauda ya ce to bari ki ji in gaya miki, Allah bai taɓa kuskure ba. Kuma babu wani mai imani da Allah baya jaraba shi dan ya gane musulunci da gaske yake. Cewa da Allah ya jarabce ki da miji wanda ba kya jin daɗin zama da shi, da kin koma zuwa ga Allah gobe zai kamar ke kika haife shi sai da kika da shi. Ni na gani ban ma san adadi ba. Raba auren nan, ga yawon dare, ga shi kaza, ga kaza, ga kaza. Nace in aka raba auren nan kin haihu da shi, idan kika koma wani gida ba dole ba ne ya kawo mata da za ta riƙe ƴaƴanki, hankalinki zai rabu. Kina wannan gidan kuma ƴaƴanki suna can gidan kuma suna kawo maki kuka, kuma namiji yana iya raba ki da ƴaƴan su, kuma ƴaƴan za su iya shiga wani hali. Ki yi haƙuri ki zauna saboda ƴaƴanki, Allah zai rufa miki asiri. To yanzu dai ɗan, yanzu mijin nata inda ka san ita haife shi, Allah ya shirya mata shi, Allah ya daidaita mata shi, Allah ya miƙa mata ishi a hannunta. Dama akwai maganin mallakar miji na shari'a, ba wajen boka ba, ba da ƙarfin tsiya ba, ba da tsoratar da shi ba. A'a, wajen mallakar shi, ki mai kaza, ki mai kaza, ki mai kaza. Ai ba dan ma babu lokaci ba, saboda muna kan hanya da na gaya musu. To amma yanzu abin da ke so nuna muku, matar ta gaya ma Annabi Dawud, ya ce da ita idan Allah ya tashi miki arziki sai ya jarabci bawa da yawa, wani ɗaukaka yake so da kai, to sai ya jefa maka jarabawa, sai ka rasa nan wurin. Wata kuma in Allah yana rubuta da arziki to sai ya haɗa ta da wani abu na damuwa, Da ta tsallake wannan jarabawa, sai Allah ya ɗaga daraja, sai ki ji ana cewa ai daga nan har yankin Katagum kaf babu mace irin wance. Kina iya zuwa makaranta inda kike aiki ma, wanda kuke aikin ya samu saɓani ya ce ni malaman nan ta cika ji da kai kaza kaza, ni zan rage malamai, na cire ta. Wataƙila ki zo ki ta damuwa, sai mijinki ya ce to me zai hana ki rinka sai da gawayi? Daga sai da gawayin nan, saboda shi Allah in ya tashi azurta bawa ba shawara yake ba, shi ba kamfani ba ne. Daga sai da gawayin nan sai ki je kuma ana sauke miki motar itace. Daga motar itace sai ki buɗe kamfanin pure water. Daga kamfanin pure water sai ki sai motar ki ta kanki. Wata rana sai ki ji kina ce kai motar nan ta ɗan kwana biyu, da Allah ku ba masu aikin makabarta, na ba da ita kyauta. Wata rana sai ki ji kina cewa kin fitar da zakka ta naira miliyan 200.
Allah.
Allah ba ruwan shi da wannan. Annabi Dauda ya gaya mata wannan, ya ce ki yi haƙuri, yana mata nasiha, yana jan hankalinta, yana kwaɓata, yana ja mata hankali. Kawai kwatsam sai ga wasu manyan mutane masu arzikin ƙasa. Yanzu dai mu ba a Najeriya muke ba? Sai aka ce ai ga ƙungiya nan ta zo, su waye? Sai aka ce ai su BUA ne, ai su Dangote ne, ai su AA Rano ne. Wallahi cikinsu har da Alhaji Musa Kitabu, mutumin Azare nan. Ai su waye, ai su waye, ai su waye, ai su waye? Sai aka ce sun zo ganin Annabi Dauda. Sai Annabi Dauda ya ce su shigo. Da suka gaida Annabi Dauda, sai Annabi Dauda ya ce meye matsalar ku? Sai suka ce mu ne manyan 'yan kasuwa. Ya ce gaskiya ne. Suka ce jiya mun taso a jirgin ruwa za mu taho nan, muna cikin sai jirgin ruwan mu ya balle, ya fara katangadar, ya huje, ruwa na shiga ciki, ruwa na shigowa ciki, ya huje ta ƙas. Muna ƙoƙarin tusa ta a wurin da jirgin ya huje, muka toshe, kawai sai ruwa daina shigowa. To shine yanzu muka zo da waɗannan kuɗin, kuɗi ne ba su da yawa, naira miliyan 700 ne kawai. Ga su nan mun kawo su a cikin jakunkuna, miliyan 700 ce kawai, babu yawa, sai a ɗan sa a cikin abin nan a rinka ɗan yin aikin masallaci. Annabi Dauda ya ce a fadarsa, ina matan nan? Ya ce zo ki ɗauki kuɗin nan, Allah ne ya aiko su kawo miki saboda saƙa ki ce Allah ya saye ta da tsada, saboda kina yana sai ya gwada imaninki. Na yi miki wa'azi kin yadda. Ta ɗauki wannan matan nan, sai da aka wayi gari duk danginsu da yankinsu ba mai kuɗinta. Duk wanda kika zo ki samu saɓani da miji ko da wani, aka ce don Allah Zainab ki yi haƙuri, to ki ce wallahi na haƙura. Amma ki ce ni wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗu ko kaza kaza, wallahi ko giya ɗaya ba za ta haɗu da cikin Azare ba yanzu, balantana sama da ƙasa ko Jama'are ba za ta kawo ta janyo ta ba. Da an ce ki yi haƙuri, ki haƙuri. Duk lokacin da aka ce ka yi haƙuri, to in ka haƙura Allah zai zo maka da abin da ya fi alheri. Allah ya muku albarka. Malam Muktar, Allah ya saka ma da alheri. Waɗannan ɗalibai naka Allah ya musu albarka. Saboda kirkin ku da mutuncin ku da yadda kuke in malam yake yaba muku. Kai ni ina tsammanin ma anya ba zan musu addu'a ba wacce ba ta da kishiya ai mata? A to na fasa, a ba zan yi ba, ba zan yi ba. Ba zan yi ba. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya ma zuri'a albarka. Don Allah ku yi haƙuri. A zauna gida a sa idanu akan tarbiyyar 'ya'ya. Ki renon yaro, ki renon miji ba asara ba ne. Yadda kike renon ɗanki, to haka za ki renon ubansa. Kuma a daina ɗacin rai, a daina saurin fushi, ki daina maimaita magana. Idan mijinki na faɗin magana ya yi fushi, ki shiru ki ƙyale shi. Ki daina yin faɗa yana faɗa, sheɗan za a ba ƙofa a ciki. In yana da iyaye ki mutunta su, ke ma ki rabu da naki iyayen lafiya, ki lallaɓa da su. Ki yi abin da ran da babu ke za a ce Allahu Akbar, Allah ya saka mu wancan da alheri. To ga lokacin mu yayi kuma za mu dakata a nan. Ina roƙa muku Ubangiji Allah ya haɗa mu gidan aljanna.